Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi, Daular Tayar. Izuwa yanzu kwata-kwata Hayat ta yi duk mai yiwuwa ta rabu da sanya Kazuza idanuwanta, saboda har yanzu tana jin zafin maganar da ya gaya mata. Ko da a ce za ta shiga lambunta, kamar yadda ta saba, matuƙar ta hango shi, za ta aika masa cewa ya fito tana son shiga. Bai taɓa nuna damuwa ba sai ya fito. Tsawon sati 2 aka ɗauka a haka. Kuma har lokacin abin da Kazuzi ya gaya wa Hayat yana yi mata zafi. Kuma har lokacin tunanin hanyar da za ta ɗauki mataki a kansa take yi. Amma ta rasa hanyar hakan. Yau tana zaune a lambunta tana shan 'ya'yan itatuwa da wata kuyangarta ta haɗa mata. Tana sha tana kalle-kallen tsuntsayen da suke shawagi a cikin lambun tana murmushi. Babu zato babu tsammani. Tana ɗaga kai ta yi arba da shirgegen kumurcin maciji ya fasa kai yana kallonta. Gigi cewa ta yi, ta kurma wani uban ihu a firgice. Macijin bai yi wata wata ba ya yi tsalle ya nufi inda take. Ta dunƙule hannu waje ɗaya tana jiran mai afkuwa ta afku. Don ta tabbatar kafin dakarun da ke tsaron bakin lambu su kawo mata agaji, komai ya faru. Gashi yau bata shigo tare da kuyanginta ba, da yake wasu lokutan takan yi hakan. Amma sai ta ji shiru, macijin bai ƙaraso inda take ba. A tsorace ta ɗago da kanta tana kalle-kalle. Da tsananin mamaki take kallon Kazuzi, wanda ya damƙi wuyan maciji da tsananin ƙarfi. A kallo ɗaya ta yi wa macijin ta ga alamun galabaita saboda shakar da Kazuzi ya yi masa. A firgice ta yi kansa tana faɗin, kar ya kashe ka, ka sake shi, baka da hankali ne? Maciji bai san da wani ƙarfinka ba, mutuwa za ka yi. Duk ɓaɓatun da Hayat take yi bai sa Kazuzi ya saki macijin nan ba. Dakarun da suka shigo da gudu suka tsaya suna kallon sa. Amjad ya daka masa tsawa. Saki macijin nan, ko baka ji abin da Gimbiya ta faɗa ba ne? Ko kallon su bai yi ba. Sai kallon macijin da yake yi. Cikin da tsatsiyar muryarsa ya ce, ya zama gargaɗi na ƙarshe, kar ka sake. Yana kaiwa nan ya murɗe wuyan macijin da ƙarfin tsiya. Take ya raba kan macijin da gangar jikinsa. A fusace Amjad ya yi kansa yana masifa. Sarkin yaƙi ya ƙaraso wajen ya daka masa tsawa. A fusace ya dube shi ya ce, a maimakon yabon da zai samu na ceton ran Gimbiya har sau biyu, sai ya samu sakamakon irin wannan daga gare ka? Risinawa Amjad ya yi, ba dan ya so ba ya ce, ka gafarce ni ya shugabana. Daga nan ya juya ya fice daga lambun. Sauran dakarun suka bi bayansa. Shi ma Kazuzi ya ɗauki jikin macijin nan ya bi bayansu. A sanyaye Hayat ta bi Kazuzi da kallo. Yaushe ya iso wajen ma har ya ceci rayuwarta? Duk da wulaƙanci da cin mutuncin da take yi masa. Take idanuwanta suka kawo ƙwalla. Sarkin yaƙi ya rusuna ya ce, ki gafarce ni shugabata. Zamanki a nan akwai haɗari. Zai kyautu ki koma ɓangarenki saboda samun aminci. Babu musu ta wuce ta fara tafiya jiki a sanyaye. Dakarun da ke tsaron bakin ƙofa suka raka ta har zuwa ɓangarenta. Menene matsalarka da macen da take wulaƙanta ka a kowane lokaci? Menene dalilin da yasa lallai sai ka kare mata hari? Hakan ya tabbatar min da mazantakar taka ta ƙarya ce, tunda ta lalace a wajen ɗaukar wulaƙancin mace. Kazuzi da ke zaune yana gyara dogon gashin kansa da hannunsa, ko ɗagowa bai yi ba ballantana ya dube shi. Hasali ma hankalinsa yana wani wajen. Tunaninsa yana wajen abar ƙaunarsa ruhinsa Malli, wadda da suna tare da yanzu ita ce take yi masa gyaran gashin. A don haka, ina mai jan kunnenka da ka tsaya iyakarka. Babu ruwanka da shiga sabgar yarinyar nan, idan ba abu ta saka ka ba. Da kana da zuciya, da ka daina shishshigi da shiga shirginta, don ka tsira da mutuncin da ya yi maka saura. Idan kuma baka ji ba, dukkan abin da ya same ka, kai ka janyo wa kanka, kafaran banza kawai. Duk wannan ɓaɓatun da yake yi ko ɗago kai Kazuzi bai yi ba, ballantana ya kalle shi. Ya ci gaba da gyara gashinsa cikin nutsuwa, tamkar ba da shi ake ba. Sai da ya juya, yana dab da fita ya ji muryar Kazuzi. Mafi alkhairi a gare ka, kar ka sake farmakarta. Dawowa yayi da baya yana kallonsa. Ya kasa gasgata maganar da ya ji daga bakinsa. Da ƙyar ya iya faɗin, ban ji abin da ka ce ba.
Ka san girma ya taɓa kunnen. Ba tare da wata shakka ba, Kazuzi ya sake faɗin, "Ka fita daga harkarta. Ya zama karo na ƙarshe da za ka sake farmakarta. Zuwa yanzu na san ka gane Kazuzi ba kanwar lasa ba ne. Kasancewa ta a cikinku ba hakan yana nufin daidai nake da ku ba. Muddin ina numfashi, zan gani idan makircinka zai iya taɓa koda silan gashin kanta ne." Da tsananin mamaki yadda Kazuzi ya gano shi ya dube shi. Cikin matuƙar tsana ya ce, "Akwai abin da za ka iya yi a kai ne? Ka fara zama mai ƙima a cikin masarautar nan tukunna. Kafiri zindiki. Kai har kana da zarrar da za ka gaya min wata magana na yarda? Yarda ko rashin yarda wannan ra'ayinka ne. Amma shi Kazuzi baya maimaita magana. Ba na shakkar na kashe ka a bainar jama'ar ƙasar Tayar. Ba na shakkar a kashe ni. Idan har kana son ka kuɓuta daga uƙubar Kazuzi, to ya kamata ka ɗauke idanuwanka daga kan yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Idan kai namiji ne kamar yadda kake jin kanka, fitowa za ka yi ka gwabza da namiji kamar yadda kake jin kanka. Amma idan ka laɓe a bayan tsafi, kana nufin cutar da mace, hakan zai saka na zargi kai ɗin ba namiji ba ne, ɗan daudu ne." Kazuzi yana kaiwa nan a maganarsa ya miƙe ba tare da ya sake bi ta kansa ba. Ya fice daga ɗakin. Yana ƙarasa ɗaure gashin da ya gama gyarawa. Binsa ya yi da kallo cikin tsananin razani da mamakin wannan al'amari. Bai taɓa tsammanin akwai wani mahaluki da zai iya gano ɗanyen aikinsa a cikin Tayar ba. Dole ya san yadda zai yi ya gama da wannan hatsabibin mutumin kafin ya ci gaba da yunƙurin kashe Gimbiya Hayat. So yake Sarki Iyad ya ji zafi kwatankwacin wanda ya ji a shekarun baya. A tsawon rayuwar Gimbiya Hayat, ba ta taɓa ganin mutumin da har zuciyarta ta yaba da tsananin jarumta da sadaukantakarsa ba irin ta Sadauki Kazuzi. Jikinta ya yi sanyi sosai. A ranta tana tunanin duk mutumin da zai ceci rayuwarta irin haka, bai dace ta yi masa kallon maƙiyi ba. Na farko ya cece ta daga damisa, na biyu kuma daga maciji. Duk da irin wulaƙanci da cin mutuncin da ta yi masa, amma hakan bai taɓa sakawa ya kasa taimakonta ko girmama ta da bin umarninta ba. Tsawon kwanaki 5 da faruwar abin ba ta da sukuni, sai tunanin wannan taimakon da Kazuzi ya yi mata. Wata ƙima ta musamman take ganinsa da ita a yanzu. Yau tana zaune da amintacciyar baiwarta Huda, hira suke yi sosai, kafin ta bijiro mata da tambaya. "Huda, menene ra'ayinki game da wannan sadaukin da ya ƙi karɓar musulunci?" Murmushi Huda ta yi kafin ta ce, "Wai Sadauki Kazuzi? Jarumin jarumai kenan. Ban taɓa ganin jarumin jarumai mai zuciyar maza da sadaukantaka irin tasa ba. Har yanzu ina iya tuna yadda ya yi damba da damisa, kuma ya kashe ta. Kwanakin baya kuma, da wani irin zafin nama ya ƙaraso ya damƙi wuyan maciji. Mu da muke bakin lambun ya riga mu shiga har ya kawo miki ɗauki." Hayat ta ce, "Duk na ji wannan. Menene ra'ayinki game da halayensa?" Kai tsaye Huda ta ce, "Mutumin kirki ne ya shugabata. Yana da tausayi da sanin darajar ɗan adam, amma sam baya ɗaukar wulaƙanci. Kuma hakan ne ya dace da dukkan wani ɗan adam mai daraja kansa. Ko da yake shi Kazuzi bawa ne." Hayat ta girgiza kai ta ce, "Duk ba wannan ba. Kin san yadda yake faɗar magana babu girmamawa. Hakan ya dace yana matsayin bawa? Nagartaccen mutum zai iya yin haka kuwa?" Girgiza kai Huda ta yi ta ce, "Ya shugabata, yana faɗin gaskiya komai ɗacinta. Ni a ganina me zai hana a duba maganarsa kafin a yanke masa hukunci? Zuwa yanzu dai mun fara gane kyawawan halayensa." Wani murmushi ne ya kuɓuce wa Hayat. Ta ce, "Huda, kina yabansa da yawa fa. Kar fa ki manta ba musulmi ba ne, ballantana na ce za a yi 'yar gida." Huda ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ya shugabata, ai ko da a ce na so shi ya cancanci a so shi ɗin. Kyakkyawa ne ajin ƙarshe, sannan gwarzon jarumi ne, kuma shi namiji ne ba shi da tsoro. Sannan mafi girma kuma ya ceci ran shugabata har sau biyu. Dole na girmama shi na kuma mutunta shi." Bata san dalili ba, amma haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Kuma san bata yi farin ciki da maganar Huda ba, amma sai ta rake tana yaƙi. Ta dubi Huda da take ƙara ta ƙarƙarewa tana faɗar kyawawan halayen Kazuzi. Ta ce, "To yanzu ta ina kike ganin zan iya mayar da shi kamar ku? Kar ki manta shi ne ya kashe min ɗan uwa. Silar haka mahaifiyata ma ta rasu. Kuma babu alamar nadaman hakan a tattare da shi fa. Shi ne silar shahadar Yarima. Ya bar duniya mai cike da ruɗani da ababen ƙi ya shugabata.
Ya mutu akan hanyar ɗaukaka kalmar Allah, wadda Allah ya sanar da mu a Alƙur'ani cewa su rayayyu ne. Sarauniya kuma ki gafarce ni ya shugabata. Kowanne mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa, amma ta hanyoyi daban-daban. Ko da a ce Sadauki Kazuzu bai kashe Yarima ba, tunda kwanansu ya ƙare dole su koma ga mahaliccinsu. Maganar nadama kuma, ya shugabata ki gafarce ni. Bai yi abin da zai yi nadama a kai ba har yanzu. Shi ba musulmi ba ne. Da musulmai suka tunkare su da yaƙi, sai aka ba shi umarnin tunkarar su. Kuma ko da a ce musulmi ne, don musulmi ɗan uwansa ya yaƙe shi, babu laifi ya kare kansa. Su ba su san kalmar Allah ba, ballantana su yi tunanin ɗaukaka ta. A duba magana ta ya shugaba, amma idan akwai wata matsala a magana ta, to a yi min aikin gafara. Hayat da ta zuba mata idanu kawai tana kallanta ta ja ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Na ji duka kuma zan duba, amma har yanzu ina cike da jin haushin wulaƙancin da ya yi min. Dan yana kallo na ina wanka, na yi masa magana ya ce wai ni ba mace ba ce, Mallace kaɗai mace a idanuwansa." Kallonta sosai Huda ta yi sannan ta ce, "Ya shugabata, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Ba ya faɗa ne don ya wulaƙanta ki ba. Da alamu ya faɗa soyayya ne mai wuyar sha'ani. A duk lokacin da mutum ya faɗa soyayya da wani ko wata, ba sa ganin kowa a rayuwa sai waɗannan masoyan nasu. Komai da kowa ba sa wani burge su. Duk kyau da ƙawatuwarsu kuwa. Yanzu da a ce za ki ga yarinyar da yake so ɗin, ke gani za ki ba ta dace ba, saboda ba ta kai a kira ta mace ba. Amma ita soyayya ba haka take ba, ba ta duba komai sai wanda ake so ɗin." Hayat ta jinjina kai ta ce, "Soyayya, to Allah ya sa mu dace. Amma menene a soyayya ne da yake rufe wa mutane idanu? Menene abin burgewa a cikinta?" Huda ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ya shugabata, ai soyayya ta yi, ita ce mahaɗin rayuwa. San ba za ki gane me nake nufi ba har sai kin faɗa soyayya." ‘Yar dariya Hayat ta yi ta ce, "To malamar soyayya, bar na haka da wannan surutan naki. Lokacin shiga ta gida ya yi." Ta miƙe tsaye, Huda ta risina, ta kwashe mata shimfiɗarta suka nufi cikin gidan. Daular Kaizur. A ina aka tsaya? Har yanzu ban ji amsa daga gare ka ba kamar yadda ka ce za ka je wajen Boka Lamzar. Har yanzu ban ji wani bayani ba. Daga kai yayi daga inda yake zaune. Yana kallon uwar sharri da ke tsaye a kansa tana jiran amsarsa. A hankali ya girgiza kai ya ce, "Ban sami yadda nake so daga gare shi ba. Hasali ma ya yi fushi da mu. Ya ce kar na sake komawa sai nan da wata 6." Shiru uwar sharri ta yi na ɗan lokaci kafin ta samu waje ta zauna a hankali ta ce, "To yanzu ya za a yi kenan? Kaga abubuwa ba sa tafiya yadda ake so." Uban shaiɗanu ya girgiza kai ya ce, "Kar mu yi gaggawa. Muka yi jirmirin shekaru 20 ma? Dan dai wata 6 sai ya gagare mu? Aiki ɗaya ya rage, wanda daga shi ne ni da ke mun samu burinmu da biyan buƙatarmu." Jinjina kai uwar sharri ta yi sannan ta ce, "Allah ya nuna mana. Lokaci ya yi da za mu cimma burinmu. Mu canja tsarin wannan zalunci irin na wannan mutumin." Uban shaiɗanu ya jinjina kai. Kafin ya yi magana uwar sharri ta sake faɗin, "Amma fa da sharaɗi. Kar ka yi tunanin za ka ci amanar uwar sharri. Don tabbas za ka haɗu da sharrin da ya girmi tunaninka." Ɗaga kai yayi yana kallonta da mamaki ya ce, "Me ya kawo wannan maganar kuma uwar sharri?" Murmushi kawai ta yi, sannan ta gyara rufin fuskarta. Ba tare ta yi magana ba ta bar wajen. Bin bayan ta yi da murmushi, a ransa yana ayyana abubuwa da yawa. Daular Tayar. Kwana 2 kenan da tattaunawar Gimbiya Hayat da kuyangarta. Ta gamsu sosai da maganar Huda, amma bata san yadda za ta yi don ta yi masa magana ba. Hasali ma tun daga ranar bata sake fitowa daga sashenta ba, ballantana har ta sanya sha idanuwanta. Wata kunyarsa take ji saboda abubuwan da ta rinƙa yi masa a baya. Tana zaune a ɗakinta, kuyanginta guda biyu suna taya ta shiryawa. Bayan ta fito daga wanka, sai ta ga abu ya gifta. Da farko bata kawo komai ba, musamman da ta ga alamun cewa su Huda ba su ga komai ba. Sun ci gaba da yi mata hira yadda suka saba. Sake ganin giftawar abu ta yi, ta tsayar da su Huda. Lokaci guda suka yi shiru suna saurare. Kamar an ce kalli can, ta hango wata ƙatuwar kada a kwance a gefen gadonta ta buɗe baki. Ihu ta kurma tana nuna ta da yatsa.
Su da suka gigice, don da alama ba sa ganin abin da take gani. Nan da nan suka rikice. Ɗaya kuyangar mai suna Humaida ta fice daga ɗakin da gudu, ta nufi inda mai martaba suke don a nema mata iso ta sanar da su abin da ya faru. Kafin Sarki Iyad ya zo inda Hayat take, tuni ta suma. Abin mamaki, har yanzu babu wanda ya ga komai a ɗakin. Mai maganin masarautar aka kira don ya duba ta. Sai dai tsawon kwanaki 10 tun daga wannan ranar, gaba ɗaya Gimbiya Hayat ta zama wata iriya. Ba ta da aiki sai zabura da firgita. Gashi kuma har yanzu ta kasa magana. Ballantana ta gaya wa mutane abin da yake faruwa da ita. Aikin kenan daga kuka sai zabura. Dukkan abin da yake faruwa, Kazuzi yana da masaniyar komai. Sai dai bai taɓa nuna ya sani ɗin ba ko da a fuska. Amma abin da yake ji game da halin da Gimbiya take ciki yana damunsa. Don haka a yau bayan ya fito daga lambun Gimbiya da yake gyarawa kullum, duk da bata fitowa a yanzu, kai tsaye ya wuce wajen ɗakunan dakarun gidan. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya faɗa ɗakin da yake buƙata, ba tare da wata shakka ko tsoro ba. Amjad da yake zaune tare da matarsa ya yi firgigit yana kallon Kazuzi, wanda ko sashen da matarsa take bai kalla ba. Ya ƙure shi da idanu. Amjad ya miƙe a firgice yana kallonsa, kafin ya ce, "Mahaukacin ina ne kai da zaka shigo wa mutane ɗaki ba tare da izini ba? Ko a addinin naka ba a koya maka ladabin sanin dokar shiga waje sai an nemi izini ba, musamman idan mutum yana tare da matarsa? A addini na an koya min ladabi da neman izini daga waɗanda suka cancanci hakan kaɗai. Don haka yanzu magana nake so na yi da kai. Za ka wuce ta lalama ne ko kuwa?" Amjad ya jefe shi da kallon tsana. Kafin ya yi magana matarsa ta fara magana cikin fushi. Tsinuwa da la'antar Allah gami da azabarsa su tabbata ga zindiki kafiri kuma azzalumi irinka, wanda bai san darajar rai ba ballantana ya san darajar wani. Kuma ka gaggauta fice min daga ɗaki, ko na kai ka ƙara inda za a ƙarar da rayuwarka. Kazuzi ya kalli yadda take faɗa da tsananin ɓacin rai, amma sai ya ɗauke kai, ya mayar da kansa ga Amjad da yake watsa masa nasa kallon tsanar. Bai damu ba ya ce, "Ka wuce mu yi magana. Idan kuma ba za ka fita ba, babu laifi, sai mu yi a gaban matar taka." Duk da cewa ba abin mamaki ba ne idan ya zamana kai da ita abokan cin mushe ne. Amjad ya ce, "Dukkan abin da za ka yi kar ka fasa, amma kai baka isa ka sa na fito daga ɗakin matata ba. Fita na ce." "Zan fita, amma sai ka warware abin da ka yi." Kallonsa Amjad ya yi ɗan ruɗe. Kazuzi bai damu ba ya ce, "Ka warware abin da ka yi mata tsawon kwanaki, saboda ita ba ‘yarka ba ce ko matarka ba, shi yasa za ka cuce ta ko? Idan har kai namiji ne, ubanta za ka ce wa ya ɗaura ɗamara, kai ma ka ɗaura, sai ku ɗauki takubba ku fito fili ku gwabza. Namijin gaske baya laɓewa a bayan tuggu da makirci ko asiri ya ci amana." Amjad cikin rashin damuwa ya ce, "Ba zan warware ba. Idan har tsafi abin ƙi ne, kai bai kamata ka faɗi hakan ba, saboda shi ne ya gina daular ku ta zaluncin Baroda. Da shi aka raine ka, ka zama mutum, kuma shi ne yake baka nasarar yaƙi. Kuma da kake maganar namiji, idan ni da na laɓe a bayan asiri don ganin bayan yarinyar don ɗaukar fansa, to kai kuma menene makomarka? Ba za ka iya ɗaukar fansar ba kenan? Tsafin naka ya daina tasiri ne? Shi yasa ka zaɓi zama bawan da mace ta mayar tamkar karanta? Kar ka ɗauka ban san irin wahalalliyar rayuwar da kai a Baroda ba, amma ka zaɓi ka zamar musu bawa don baka da galihu, daga kai har wanda ya tsince ka. Don sanannen abu ne kai ɗin baka da asali. Idan ubanka Murad bai sanar da kai ba, ni yanzu na sanar da kai. Ya ɗaura maka baƙar laya a damtsanka na hagu, wadda take baka ƙarfin da zaka iya karawa da rundunar da bata da iyaka. Ni na bawa Walid izini ya tsinke ta, don yana daga cikin matakin nasara ta shine na fara karya ka. Tabbas sai na ɗauki fansa akan abin da ka yi min na kashe min yarana. Na samu nasarar farko ta hanyar ganin bayan budurwar Kamalli. Zan yi nasara akan sarkin Tayar ta hanyar ganin bayan tilan ‘yarsa, kuma babu wanda ya isa ya dakatar da ni. Tabbas maganganun Amjad sun yi tasiri a zuciyar Kazuzi. Zuciyarsa ta yi rawa, musamman ambatar Malli da Amjad ya yi. Amma sai ya dake ya yi murmushi, sannan ya fara cewa, "Lallai ka yi gaskiya. Tabbas da tsafi aka raini Kazuzi. Amma idan ka yi tunanin tsafi shine ƙarfin Kazuzi, baka yi wa kanka adalci ba.
Kai ganau ne ba jiyau ba. Kaga asalin wane ne Kazuzi lokacin da ka tura damusa ta farmaki gimbiyar Tayar. Maganar Malli kuma haka zancen yake. Malli ita ce dukkan rayuwata. Mutuwarta daidai yake da rasa farin ciki na. Ka yi nasara sosai da ka saka aka kashe min ita. Sai magana ta gaba. Me ma ka ce? Yanda ka ga bayan Malli sai ka ga bayan gimbiyar Tayar ko? Za mu gani idan za ka iya hakan. Ban zo nan don bani da yadda zan yi ba, ko don ban san yadda zan yi da abin da ka yi wa yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Sai don kasancewa ta ina sane da abin da ka yi. Kuma idan ka ci gaba kamar yadda na faɗa, za ka yi nadama mara amfani a rayuwarka. A ƙarshe, da alfahari nake faɗa cewa ni Kazuzi Ibn Murad tsintacce ne kamar yadda ka faɗa, wulaƙantacce a Baruda kafin na zama mayaƙi, kuma a ƙarshe bawan mace. Ina alfahari da hakan, tunda ban kasance mace amana ba a tsawon shekaru na rayuwata. Ina yi maka jajen ranar da asirinka zai tono. Ku ji kunya a bainar jama'ar da suka ɗauki yarda suka baku, kuma ba ku cimma mugun ƙudurinku ba a kansu. Don muddin Kazuzi yana cikin Tayar, har abada ba za ku cimma mugun ƙudurinku ba. Yana kaiwa nan ya juya da takunsa na isa ya fice daga ɗakin, ba tare da ya sake saurara abin da za su faɗa ba. Da kallo Amjad da matarsa suka bi Kazuzi da ya fice daga ɗakin, babu alamun damuwa akan fuskarsa. Matar Amjad ta fashe da kuka tana riƙe hannun mijinta. Cikin kuka ta ce, "Yanzu menene abin yi, Huzaifa? Ina tsoron kar wannan kafirin yaron ya tona mana asiri. Mu ba mu yi hakan don wani abu ba sai don zaluncin da aka yi wanda ya zama silar mutuwar yaranmu uku. Ka je ku yi magana da shi." Kallonta Amjad ya yi, cikin taushin murya ya ce, "Kar ki damu Laila, babu abin da zai iya, barazana ce kawai." Laila ta girgiza kai ta ce, "Ka warware abin da kai wa gimbiyar Tayar. A tsorace nake da abin da zai faru. Sarki Iyad zai iya yanke mana hukuncin kisa akan wannan abin da muka yi." Girgiza kai yayi, cikin taushin murya ya ce, "Na gaya miki fa babu abin da zai iya. Yanzu ba sai an jima ba zan tsaface shi. Babu abin da zai iya yi a kai. Mantawa ma zai yi da abin da ya gani. Ki kwantar da hankalinki kawai." Hankalin Laila ya kasa kwanciya. Ta dubi Amjad ta ce, "Ko ka manta ne Abu Huzaifa? Shi ma fa matsafi ne, babban matsafi kuma. Baka tunanin zai iya ɗaukar matakin kare kansa, kuma a ƙarshe ya ce zai yi mana raddi?" ‘Yar dariya Amjad ya yi, cikin nishaɗi ya ce, "A dalilin haka ya sa na saka Walid ya yanke layar da aka ɗaura masa a damtsansa na hagu. Duk wani sihiri da tsafi da yake ji da shi na karya alƙadarin." Murmushi Laila ta yi, zuciyarta na sakewa. Ta jinjina kai ta ce, "Na gamsu Abu Huzaifa. Mu yi ƙoƙarin ganin bayan wannan azzalumin. Ban taɓa tsanar wata halitta ba kamar yadda na tsane shi. Yara na huɗu, ya kashe min uku ya bar min ɗaya." Ta ƙarasa maganar cikin kuka sosai. Zuciyar Amjad ta girgiza. Ya dafa kafaɗarta cikin taushin murya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Ummu Huzaifa. Nasara akan wannan fajiran kamar mun samu mun gama ne insha Allah." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.